Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
Sai ƙarfe 1n dare MY ya samu shigowa cikin gidansa cike da gajiya. Abin mamaki duk sun yi cirko-cirko suna kallonsa. Shi ma idanun ya ware ya ce, "Me ya hana ku barci?" Bilki ta yi tsalam ta ce, "Abin da ya hana ka shi ya hana mu." Murmushi ya sakar musu wanda iyakarsa fuska. Ya wuce ɗakinsa yana zara kayansa. Jikinsa cike da tunani kala-kala. Salima ta biyo shi a fusace tana jin yau sai an yi wacce za a yi. "Ina amaryar?" Ta tambaye shi tana shirin fashewa da kuka. "Baki da lambar ta ne? Sai ki tambaye ta inda take. Idan ƙorafi za ki yi min, don Allah ki fita." A yadda ya yi maganar ya sa dole ta shanye ɓacin ranta. Tana jin ba ta haka ya kamata ta biyo masa ba. Idanunsa cike da barci ya haye gadon saboda ƙwayoyin da Jamilu ya bashi ya sha tuni sun fara aiki. Salima ta fito a fusace tana duban sauran. "An ce da amaryar ya zo, amma kin ga shi kaɗai ya shigo nan. Ina ya kai ta?" Bilki ta yi caraf ta amshe. "Idan ya kawo ta gidan nan, a ina zai ijiye ta? Kina ganin ko gyaran ɓangaren da amarya za ta zauna bai yi ba? Kin san wallahi namiji munafuki ne. Tunani nake yi ya kai ta ɗayan gidansa na unguwar Rimi." Salima ta dafa ƙirji da ƙarfi. "Danƙari, wallahi bai isa ba. Bilki, ke ce babba, ki je ki tada masa hankali ya tashi a yi duk yadda za a yi a daren nan." Bilki ta ɗan yi tunani, a wannan karon ta fahimci Salima tsaf, zuga ta kawai take yi, don haka ta ɗan karkace ta dubi Amina. "Ke Amina, ke ce har yanzu kike gaban goshi. Je ki ki jiyo mana inda amaryar take." Babu musu ta kama hanya ta shige ɗakinsa. Yana barci ta sa hannu ta tashe shi. Ya buɗe idanu da ƙyar yana duban ta. Sai ta juya masa sak, yarinyar da ya kasa mance ta daidai da sakan ɗaya. Hannu ya sa ya jawo ta gaba ɗaya ta samu makwanci a ƙirjinsa. Wasu abubuwan da yake yi mata shi ya ruɗa ta, jikinta har rawa yake yi. A wannan daren Amina ta samu gamsuwa irin wadda bata taɓa samun irinsa ba. Da farko tsoron su Bilki ya sa ta tafi inda suka tura ta, amma a yanzu tana gode musu da irin wannan dama da suka bata. Aƙalla sun kwashi awa guda suna nuna wa juna irin kewar da suka yi, wanda shi baya cikin hayyacinsa sosai, har da ƙarfin ƙwaya ya taimaka masa. Su Salima kuwa kowacce ta gaji da zaman jiran Amina, har suka fara gyangyaɗi. Can Salima ta yi firgigit tana duban agogo. Ƙarfe 2 har da 'yan mintuna. Ta ɗan taɓi Bilki ta ce, "Ko dai Amina ta wuce ɗakinta ne?" Duk suka yi shiru, zuwa can Salima ta nufi ɗakin MY. Bilki ma ta rufa mata baya. Amina suka gani tana rungume a jikin MY. Da ƙarfi Salima ta sa salati. Firgicin Amina ya fito fili, domin bayan ta mayar da kayan jikinta sai ta ji tana da buƙatar kwanciya a gefen mijinta ta shaƙi ƙamshinsa, tunda ta daɗe rabonta da hakan. Bilki ta yi kukan kura ta fusgo ta, sai ga ta a ƙasa. MY ya buɗe idanunsa da ƙyar ya dube su, gaba ɗaya gizo suke yi masa. Dole ya mayar da kansa ya kwanta, yana jin suna dukanta suna cewa ta yi satan kwana, amma bai da ƙarfin tashi bare ya ɗau mataki. Gaba ɗaya jikinsa ya ƙarasa mutuwa. Duka sosai suka yi mata har sai da suka kumbura mata gefen baki. Da asuba ya farka, sannan a hankali ya tuna duk abubuwan da suka faru a daren jiya, don haka ya yi saurin barin gidan gudun ma su gan shi su sake tada wata fitinar. Duk inda Jamilu yake yana da buƙatar ganinsa domin ya ƙara masa ƙwayar. Jiya damuwa ce ta sanya shi sha, a yanzu kuma damuwar ta sake dawowa. Salima ta fara shigowa ɗakinsa sai ta ga babu kowa. Ta ƙara zabura, a nan suka yi ta masifa suna ƙarawa. Kiran duniyar nan sun yi masa a waya amma ya ƙi ɗauka. Amina kuwa ta kasa fitowa saboda tsoron abin da zai sake kaiwa ya dawo. Ta so ta sanar da iyayenta, sai dai ta san faɗan zai iya tsanani, ƙarshe MY ya ɗora mata laifi. Dole ta kama kanta don ta san dole su ji zafi. A can ƙasan zuciyarta kuwa farin ciki take yi mara misaltuwa. Husna ce ɗauke a gaban Gwaggo, ta zuba mata idanu tana son dole sai ta karanci a yanayin da take. "Gwaggo, tuntuni nake yawan ganin ki cikin damuwa. A zatona saboda wannan abin da ya faru da ni ne. Shi yasa na ci alwashin zan kiyaye duk wani abin da zai sa ki ganni a cikin damuwa. Babban burin ki a kullum ki aurar da mu. Gwaggo, yau burin ki ya cika, me kuma kike nema?" Gwaggo ta kasa magana, sai kallon tausayi take yi mata.
Hakan ya sa Husna sunkuyar da kanta ƙasa, tana jin baƙin cikin abin da kullum idan ta tuna sai ta yi kuka. Ta kasa manta daren nan da ta kira da baƙar dare. Sai yanzu ta tuna ashe fa tun ranar da ta haɗu da angon nata ranar ɗaurin aurensu bata sake sanya shi a idanunta ba, bata sake jin ko waya yayi ba. Gwaggo, Kabiru bai sake waiwayo ni ba. Allah dai ya sa ba aure irin na Yaya Salma zan yi ba. Sai yanzu Gwaggo ta ɗago cikin mamaki da al'ajabi gami da firgici ta dubi Husna. Wani irin aure Salma ta yi? Gaya mun. A lokaci guda ta fahimci ƙaton wautan da ta yi, don haka ta sunkuyar da kai ta ce, ina nufin kishi da su Anty Bilki. Duk da hakan Gwaggo bata yarda ba. Ta dube ta sosai ta ce, Husna, gaya min gaskiya, kun taɓa tattaunawa da Salma akan auren babban mutum ne? Ta taɓa gaya miki ba ta so ne? Girgiza kai ta yi da sauri, wallahi Gwaggo bata gaya min haka ba. Sansanyar ƙamshinsa ya yi musu sallama. Gaban Husna ya faɗi ras. Ta ɗago suka yi ido huɗu da shi. Cikin shigarsa ta Ambassador Getzner, launin kayan sun yi matuƙar dacewa da launin fatansa. Kusa da Gwaggo yake shirin ƙarasowa. Hakan ya sa Husna ta ɗan kauce masa gudun kada jikinsu ya haɗu. Yana ƙarasowa ya durƙusa tare da ɗora hannayensa a jikinta yana sake dubanta a natse. Mahaifiya, ya kirawo sunanta a hankali, wanda rabon da ya kira ta da hakan har ya fara mancewa. Duk da ya yi mata kyau sosai, hakan bai hana ta hango ramar da ya yi ba. Cike da zumuɗin son jin lafiyar Salma, Husna ta gaida shi. Yana amsawa ta ɗora da cewa, Uncle MY, ina Yaya Salma? Don Allah ka kirawo min ita kaji. Yadda ta yi magana ya sa shi zuba mata idanu, wanda shi kansa ba zai ce ga dalilin kallon da yake yi mata ba, duk da yakan danganta hakan da tsananin tausayinta da yake ji. Salma tana nan lafiya, ya bata amsa a taƙaice yana sake duban fuskar Gwaggo. Sai a sannan ta saki ajiyar zuciya ta ce, yau kuma kai ne da zuwan bazata? Ke Husna, kawo masa kujera, sannan ki sauri ki damo fura. Husna ta tashi ta ɗauko kujera, ya karɓa ya zauna, sannan ta wuce ciki ta ɗauko furar ta dawo bakin ƙofa ta zauna tana damawa, sannan kuma tana sauraron hirarsu don ta sha jinin jikinta akwai matsala. Sai da Gwaggo ta waiwayo ta dube ta tana mamakin yadda Husna take ƙaunar jin gulma. Shi ma ita yake wa duba sannan ya yi murmushi. Gaya min abin da ke damunka. Babu abin da ke damuna da ya wuce yanayin ayyukanmu. Ina ji kamar in ajiye aikin. Murmushi mai sauti Gwaggo ta yi sannan ta ce, da aikin nan kake taimakon na ƙasa da kai. Bana goyon bayan ka ajiye aikinka. Ina Salma, tana lafiya ko? Sai da ya ɗan sosa kansa sannan ya ce, eh tana lafiya, sai dai ban sauke ta a gidana ba. Wani wuri na kai ta kafin a gama gyaran ɓangaren ta. Gwaggo ta jinjina kai, tsalam suka ji muryar Husna ta ce, kira min Yaya Salma in gaishe ta. Babu musu ya jawo wayarsa ya latsa sannan ya miƙa mata. Sai ta ajiye kwanon furar a gabansa sannan ta karɓa tana jin farin ciki yana ratsa ta. A yadda ta ji muryar Salma babu wata alama ta damuwa ko ɓacin rai. Hakan ya sanyaya zuciyar Husna har ma ta furta a bayyane, Alhamdulillah, yaya kin ji daɗi abinki, ni kuwa har yanzu babu idanun Kabiru. Ko haushi ya ji don Uncle ya kore ni cikin gida? Salma ta girgiza kai kamar tana ganin ta. A'a, bana tunanin haka ne, ai sati mai zuwa ke ma za a dawo da ke kusa da ni. Husna ta ji daɗi a yadda ta ji Salma tana cikin ƙoshin lafiya. Tana kashe wayar ta sake duba gaba da bayan wayar, ta yi mata kyau sosai. A lokacin saƙo ya shigo ciki, fes ta fara karantawa. Yanzu yaji kai mana a gidan? Wallahi idan baka dawo ba zan bar maka gidanka. Da sauri ta kai masa wayar tana kallonsa, shi ma ita ya kalla gabansa yana faɗuwa. Bai duba wayar ba ya mayar da ita aljihu. Jujjuya maganar take yi, wai namiji da yaji. Bata taɓa ji ba, ta fi dai sanin mace ke yin yaji ba namiji ba. Ta taɓe baki tana cewa, oho dai, in dai yayata tana cikin ƙoshin lafiya, kun daɗe ba ku tafi ba, mugaye kawai. Sai da ya tabbatar ta shige sannan ya dubi Gwaggo da kulawa. Gwaggo, Kabiru bai sake waiwayo ku ba? Kafin in zo nan sai da na je gidansu. An tabbatar min tun ranar bikin Babu wanda ya sake sanya shi a ido. Na san dole Husna za ta dinga damun ki da tambayoyi, ko da kuwa ba ta son sa, dole za ta so ta ga mijinta kusa, ko kuwa ba ta yi maki wata magana ba. Gwaggo ta gyara ɗaurin ɗankwalinta da ke ƙoƙarin karkacewa ta ce, "Yanzu kafin ka shigo ta tambaye ni ina Kabiru. Ka bar maganar nan kawai, babban mutum, anjima za mu tattauna a kai. Ina sauran iyalanka, suna nan cikin ƙoshin lafiya ko?" Girgiza kai ya yi, "Gwaggo, ji nake kamar duk in rabu da su in huta. Na gaji da hayaniyarsu tunda aka ce an yi auren nan, zaman lafiya ya kau a cikin gidana." In ce tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. Ka riga ka yi kuskure tun farko. Ka sakar wa matanka abubuwan da bai kamata ka sakar musu ba. A yanzu kuwa dole ka yi haƙuri da komai da ke faruwa. Jinjina kansa ya yi, yana jin gaskiya Gwaggo ta faɗa. A natse ya yi mata tambayar da shi kansa bai san lokacin da maganar ta fito ba. "Gwaggo, wani laifi za ki kama ni da shi ki kasa yafe min?" Murmushi ta sakar masa, "Bana jin za ka iya aikata irin laifin da ko mahaifina yake aikata shi, ba zan iya sake kiransa da uba ba. Ka ga zina, ka ga shaye-shaye, ka ga ɓarawo, manyan laifukan nan guda uku su za ka yi min in kasa kallon ka, in kasa kallon ko da gawanka ne. Na jima ina yi maka addu'a kuma Allah ya karɓi addu'ata tun da ya yo ka a cikin masu mutunci da ƙima. Ko da yake duk da addu'ata ya taimaka maka, bana barci ba tare da na yi maka addu'a ba. Ƙila sakacin iyaye ke sanya 'ya'yansu lalacewa. Bana fatan Allah ya tsaida ni ya tambaye ni yadda na kiwata amanar da ya bani in kasa bayar da amsa." Gwaggo kaɗai ke jawabi, amma shi kansa bai san a duniyar da yake ba. Gumi kawai yake haɗawa duk da garin babu zafi. Tunda yake bai taɓa jin sa ya jiƙe sharkaf ba kamar yau ɗin nan. Da za a ce ya tashi ya shiga ciki, ya tabbata da ko motsa yatsun hannunsa ba zai iya yi ba. Gwaggo tana ta surutai, daga ƙarshe ta ce, "Insha Allah yadda ka faranta min ka taya ni tarbiyyan kanka, haka za ka sami 'ya'ya da za su yi maka haka." A zuciyarsa ya dinga maimaita, "Ba amin ba Gwaggo, ba amin ba." Kwata-kwata bata kula da halin da yake ciki ba, ta tashi tana cewa, "Ka je ka huta, yanzu za a yi maka tuwo, Husna za ta kawo maka." Husna, ya maimaita sunanta a zuciyarsa da ƙarfi. Mai zai sa Husna ta kai masa tuwo idan akwai abin da ya tsana a duniya bai wuce ganin Husna a gabansa ba? A yanzu baya son yarinyar tana kusanto inda yake bare har wata magana ta haɗa su. Ya kai minti 30 yana zaune a wurin, jikinsa babu inda baya rawa. Ji yake kamar Gwaggo ta sakar masa magana ne. Ji yake kamar asirinsa yana gab da tonuwa ne in dai haka ne. Da ya ga ranar da mahaifiyarsa za ta tsine masa ta juya masa baya, gara ya guji kowa ya nisanta kansa da masu tsafta, domin ya sani lokaci ya ƙure masa. Sannan a hankali ya fara dawowa cikin hayyacinsa, sannan ya dafa bango ya shige ɓangarensa. Abin mamaki, Husna ta share masa wuri ta kunna turare, yarinyar kamar aljana, babu wanda ya ga wucewarta. Banɗaki ya wuce ya sakar wa kansa ruwa cike da tashin hankali. Duk yadda ruwan ke sauka a jikinsa, hakan bai hana shi jin zafi ba. A yanzu kuma da na sanin zuwansa garin yake yi, sai ya gwammace da ya zauna da su Salima su yi ta haukansu fiye da ya zauna kusa da mahaifiyarsa. Ji yake ina ma bawa yana iya goge baya, da ya zama mutum na farko da zai goge baƙar ƙaddararsa ta koma fara tas. Jiki babu ƙwari ya fito ɗaure da towel, ya zauna shiru a gadonsa. A lokacin Husna ta shigo da ƙaton hijabinta, tana ganinsa a haka ta fice da gudu tana haki. Gaba ɗaya miyan da ta riƙo ya ɓata mata gaban hijabi. Shi abin ma ya so ya bashi dariya. Gwaggo ta dube ta ta ce, "Ke lafiya lau kike kuwa?" A sanyaye ta ce, "Gwaggo, miyar ce ta zube, zan sauya hijabi ne in sanya masa wata." Bata ce mata komai ba, ta ci gaba da can carbinta. Wannan karon a falo ta ajiye masa komai ta wuce abinta. Sai fitowa ya yi ya ga kayayyakin abincin. Cokali ɗaya ya kai baki ya ji kamar maɗaci. Komai baya yi masa daɗi. A ɗan gaggauce ya fice ya wuce masallaci. Daga Islamiyya ta dawo, wanda babu wanda ya hana ta zuwa. A nan ta iske motoci biyu, ko ba a gaya mata ba ta san motar Kabiru ne da ta Mu'azzam. Bata san dalilin da ya sa ta ƙara wa tafiyarta sauri ba, sai dai da ta san abin da kunnuwanta za su jiyo mata kenan, da babu ko shakka ba za ta taɓa neman sani ba, bare har ta maƙale a bakin ƙofa. Amma yanzu tunda ga mu mun zo, sai ki warware mana komai. Ni bana gari, ban san da maganar fasa auren Kabiru da Husna ba, cewar Baffa Sani.
Gwaggo ta gyara zama tana duban sa, idanunta jajir ta ce, "Kana ji ko? Kabiru ba shi da imani. Tun ranar da wannan abu ya faru na kula da take-takensa. Ƙaddara tana kan kowa. Ya fi kowa sanin Husna marainiya ce, amma sai ya fara wulaƙanci saboda ƙaddara ta hau kanta. An yi mata fyaɗe. Duk da Kabiru ya san ina da hawan jini, hakan bai hana shi wulaƙanta ni ba." Gwaggo ta ɗan dakata tana jin zuciyarta tana ƙuna. A sanyaye ta ci gaba da cewa, "Tun Husna tana asibiti, babu kunya ya kirawo ni ya ce min shi ba zai iya auren ragowar wani ba. In yi haƙuri, in nema wa Husna wani mijin. Ya yarda bayan ta yi aure zai jira har ta fito ya aure ta a matsayin bazawara. Wai shi idan ya kwanta har ganin ta yake yi a lokacin da wani ƙato yake keta haddin matar da zai aura." Ya ƙara da cewa wai ko ya aure ta zarginta zai dinga yi. Gwaggo Sahura da Baffa Sani suka sa salati da ƙarfi. A lokacin ne kuma ƙafafun Husna suka gagare ta tsayuwa saboda rawa da suke yi. Tunda take jin munanan kalamai, bata taɓa jin masu zafi da tsayawa a rai kamar na yau ɗin nan ba. Rintsa idanunta ta yi, hawaye wani na bin wani. Muryar Gwaggo ta sake ji tana magana cikin damuwa. "Da na fara roƙonsa sai ya kama ce min wai in cire son zuciya, idan ɗana ne zan yarda ya aure ta. Maganganunsa sun yi min zafi, sai dai ban kai ga bashi amsa ba. Babban mutum ya shigo ya ci kwalar rigarsa. Ganin abin zai jawo tashin hankali na shiga tsakaninsu. A nan wurin na dubi babban mutum a gaban Kabiru na ce masa na bashi izinin ya auri Husna. Bai yi min musu ba, ya amince, duk da dama bai taɓa yi min musu ba." Ɗakin ya ɗauki shiru, zuwa can Gwaggo ta share hawayenta ta ci gaba da cewa, "Duk abin da Allah ya rubuto sai ya faru. Muka lallaɓa Kabiru akan ya ci gaba da neman auren Husna kada ta gane ta shiga wani hali. Haka kuwa aka yi, ya dinga zuwa a matsayin masoyinta na tun yarinta. A zatona ya sanar da ku komai, don haka na sami Salma na gaya mata duk yadda ake ciki. Ta nuna min dama akwai Sahabi da yake son ta, don haka aka yi masa magana. Kuma cikin ikon Allah ya turo iyayensa. Don haka a wannan rana babban mutum ya zama mijin Husna, Sahabi kuma ya auri Salma. Gudun Husna ta gane komai na sa babban mutum ya kai Salma ɗakin mijinta. Har yanzu da nake wannan maganar, Husna bata san cewa Kabiru ya guje ta, ya ƙyamace ta a lokacin da take da buƙatarsa ba. Sai yanzu kuma za ku taso shi a gaba? Ai aikin gama ya gama. Da a ce za ta iya kashe kanta, da babu ko shakka sai ta kashe kanta a yau. Kuma a yanzu, duk da karkarwar da jikinta ke yi mata, hakan bai hana ta tashi da ƙyar ta buɗe labule tana duban su ba. Duk jarumta irin na Mu'azzam, sai da ya ji zuciyarsa tana rawa. "Gwaggo, dama Kabiru guje min ya yi? Don Allah Gwaggo, na taɓa yin wani abu da ya saɓa wa tarbiyyar da kika bani? Yanzu Uncle shi ne mijina? Me yasa ba ku gaya min ba? Me yasa za ki kai ni gidan da ko yayata ya fi ƙarfinta bare kuma ni? Yanzu saboda ƙaddarata ake gudu." Ta kasa ƙarasawa ne sakamakon wani jiri da ya ɗebe ta. Za ta faɗi ƙasa Mu'azzam ya yi saurin taro ta. Kabiru ya miƙe da nufin riƙe ta. Mu'azzam ya nuna shi da yatsa, "Kada ka kuskura ka taɓa ta, don zan iya sauya maka kamanni. ‘Yan uwana suna cikin farin ciki, ka shigo ciki ka tarwatsa musu. Da a ce ba ka zo ka ce a cire ta a makaranta a yi mata aure ba, bana jin Gwaggo za ta yi tunanin aurar da ita. Bare har ka ɗauke ta a motarka ka biyo hanya mai hatsari a cikin dare ka kai ta zuwa ga ƙaddararta ba. Na fi jin zafin ka Kabiru kan kowa." Gwaggo dai sai ƙoƙari take tana shafa wa Husna ruwa har zuwa ajiyar zuciyar da ta yi. Kabiru da Gwaggo Sahura da Baffa Sani suka miƙe kowannensu gwiwarsa a sake. A ranar har zuwa dare an kasa gane kan Husna. Ta ƙi cin abinci sai kuka kawai take yi. Sai yanzu take jin ta tabbata marainiya, sai yanzu take jin babu wani namijin da zai sake ganin martabarta. Da ta tuno da su Bilki da irin rayuwarsu sai ta sake fasa kuka. Shi kuwa ji yake gara ya sake tattarawa ya koma inda ya fito tun kafin zuciyarsa ta buga. Yana cikin haɗa tarkacensa Gwaggo ta shigo kai tsaye, saɓanin da da idan za ta yi magana da shi sai dai ta yi aika. "Babban mutum, ka ɗauki Husna ka tafi da ita. Idan tana ganina a nan ba za ta haƙura ta karɓe ka a matsayin miji ba, amma idan a can take ta san ba ta da kowa sai kai." Dakatawa ya yi da abin da yake yi ya dinga kallon Gwaggo Kamar ya ce mata ta yi haƙuri yau zai yi mata musu, sai dai har abada Gwaggo ta wuce hakan a wurinsa, don haka ya ce, "Duk yadda kika ce haka za a yi, Gwaggo." Ta fahimce shi sarai baya son hakan, amma sai kau da kanta ta koma ta sami Husna. "Tashi ki sauya kaya ki wuce ki bi mijinki, kuma kada ki kuskura ki ce za ki yi min musu." Abinda Gwaggo bata sani ba, tuni Husna ta amince wa kanta a yanzu rayuwar maraici za ta yi. A hankali ta sauya kaya, ta ɗauki hijabi ta sa, ta ɗauki Alkur'aninta da Gwaggo ta bata, ta rungume tsam a jikinta. Jikin Gwaggo ya ƙarasa mutuwa, sai dai babu yadda za ta yi, dole ta hakan ne kaɗai za ta iya gyara komai. Dukansu suna durƙushe a gaban Gwaggo tana yi musu nasiha mai ratsa jiki, daga bisani ta sa musu albarka suka kama hanya. Dukansu babu wanda ya ce da ɗan uwansa ci kanka, ita dai Ƙur'aninta kawai ta buɗe tana karantawa a zuciyarta. Shi kuwa tunani ne fal a cikinsa na yadda zai kare ta da matansa.